La haula wala quwwata illa billahi aliyal azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko dai ina mana jaje abin da yake faruwa tare da mu, sannan mutanen mu na Sokoto waɗanda aka yi muku rashi, Allah Ubangiji ya ji kan musulmi, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ci gaba da ba addinin Musulunci kariya, Allah kuma ya kare mu. Dukkan mai son ya ga ya tozarta mana addini, Allah Ubangiji ya fi ƙarfinsa, kuma kamar yadda Allah ya mana alkawari zai ba addininsa kariya, insha Allahu Allah zai bashi. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Waɗanda suka mutu kuma sanadiyar wannan abun, Ubangiji Allah ya ji kansu. Waɗanda suke cikin ɗakuna, baƙin ciki ya mana kanta bisa wannan abun, kuma babu yanda zami, Ubangiji Allah ya huci zuciyarmu. Annabi ɗan gatan Allah ne, duk wanda ya tozarta shi, in Allah yadda ba zai gama da duniya lafiya ba. Sannan kuma Allah yana kallon mu, duk wani kayan baƙin ciki da muke kwasa, Allah yana tare da mu, kuma insha Allahu za mu ga ribar abin a haka. Dukkan musulmi dama dole ya kasance mai yin haƙuri akan addininsa, saboda addinin Musulunci gaskiya ne, kuma addinin Allah gaskiya ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, kuma mu mun yarda cewa annabinmu annabinmu ne dan.